Laccar da aka gudanar kafin watan Ramadan ya yi tsokaci kan muhimmancin fannoni a addinin Musulunci, inda aka yi kira ga musulmi da su guji munanan ayyuka da kuma sabbin abubuwan da ba na Musulunci ba. Malaman da suka gudanar da laccar a wurin taron sun yi gargaɗi musamman game da ayyuka kamar bikin ranar masoya, suna mai lura da asalinta da kuma ɗabi'unta na ƙasashen waje waɗanda suka saba da koyarwar addinin Musulunci. Sun jaddada buƙatar musulmi su kiyaye ƙa'idojin Musulunci yayin da ake fara shirye-shiryen fuskantar azumin watan Ramadan mai alfarma.
Irin shiri kowa ya yi domin tunkarar wannan wata mai tarin albarka? Wata ne guda a cikin watanni guda 12. Wata ne in ya wuce sai baɗi, kuma baɗi ɗin nan babu wanda ke da tabbas zai ga baɗi.
Ya kamata kowane musulmi ya ɗaukar wa kansa wannan matsayi. Na farko, ƙin yin wannan biki ko tarayya a cikinsa ko halartar wurin da ake yinsa, saboda baɗala ce ake aikatawa.
Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin shirin, Zainab Nasir Idris, ta bayyana laccar a matsayin wacce ta dace da lokaci kuma mai alfanu. Ta yaba wa NTA Birnin Kebbi da kuma malamai da suka gudanar da laccar bisa ƙoƙarinsu, yayin da ta kuma ƙarfafa wa jama'a gwiwa su rungumi irin waɗannan shirye-shiryen na wayar da kan jama'a.
Dan Allah kowa ya yi amfani gwargwado da abubuwan da aka faɗa mana. Wanda kuma in akwai abin da bai gane bai rubuta tambayar shi ko karɓi lambar malamanmu sai tambaye su daga baya. To kamar yadda na ƙara faɗi, dan Allah a ci gaba da yi mana addu'a, kuma wanda duk suka zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya sada mu a gidan aljanna Firdausu baki ɗaya.
Allah kuma shi ba mu ikon aiki da abin da mun jiya. Allah ka taimake mu, waɗanda suka gabatar da wannan program ka saka musu da alheri.
Babban manajan gidan talabijin na NTA Birnin Kebbi, Ali Garba, ya bayyana gamsuwarsa da zurfin tunatarwa, kuma ya gode wa malamai da mahalarta taron saboda yadda suka bayar da lokacinsu a wannan aikin.
Mu a nan NTA Birnin Kebbi za mu ci gaba da ilmantar da jama'a kan addinin Musulunci da kuma sauran aikace-aikacen ci gaban jiha da ake yi.
Taron ya nufin shirya musulmai don su halarci azumin watan Ramadan mai zuwa. Daga Birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.